Okay guys, so bari mu duba wannan analysis ɗin. Kamar yadda kuke gani a kan screen ɗin, wannan ya tura min ya yi taking wannan trade ɗin, and then yake tambaya na wai me kuskuren wannan trade ɗin kenan. Ya yi hitting SL, kuna gani ko? So ya yi losing a huge amount of money. So sai yake DM ɗina yake tambaya na wai menene kuskuren shi akan wannan trade ɗin. So based on strategy da muke koyarwa ko concept da muke koyarwa a cikin nan, ina ganin shine ya je ya amfani da ɗaya kuma bai tafi mar a daidai ba. Now bari za mu yi analyzing wannan market ɗaya bayan ɗaya, sai mu duba a menene kuskuren shi. Now da farko dai gayan nan ya nemi short, right? Ya nemi short, ya samu break of structure a nan, gashi mun samu change of character, and then ga wani fair value gap ɗan ƙarami a nan. So I believe maybe wannan ya ɗauke su a matsayin inducement, sannan kuma ya placing sell nashi a nan, ya yi taking wannan wurin as a supply zone nashi ko order block nashi. So sai ya taking sell nashi a nan, sai at the end of the day ya yi hitting SL, right? Kamar yadda kuke gani. So shine yake tambaya na menene laifin analysis nashi ko mene wanda ba daidai ba. So bari mu fara daga farko, za mu goge komai so da mu duba. Now ina so ku yi screenshot na wannan wurin, na wannan chart ɗin, so that idan mun gama sai ku yi comparing, sai ku gane ina ne kuskuren shi ko a ina ne ya yi ba daidai ba a wannan chart ɗin, abin da ya sa ya hitting SL. Even though mun sani kwanan nan akwai news akan, akwai good sentiment akan Bitcoin, so sannan kuma akwai wato ainihin yiwuwar cewa Bitcoin zai iya tashi. So but then bari mu duba dai, bari mu duba technically me ya faru a nan, ko abin da ya yi technically daidai ko ba daidai ba. Now let's start. So farko zan goge komai da komai, ko kuwa bari in goge wannan kawai in bar wato ainihin wannan, okay, ya da wannan. So na farko idan mun duba wannan analysis, wannan trend na wannan market ɗin, daga nan muna uptrend, right? Tun daga nan muna uptrend, mun ga break of structure a nan, right? Mun ga break of structure a nan. So ga kuma wani break of structure a nan yanda ya identify, ga kuma wani break of structure. This is our last break of structure. Now a duk lokacin da ka samu break of structure, dama akwai swing high da ya causing wannan break of structure, right? So sai mu duba a nan wani swing high ne ya causing last break of structure wannan. Sai muka ga cewa maybe wannan ne ya causing wannan last break of structure ɗin. So that means idan za mu yi considering trading range namu, za mu sa daga wannan da wannan, right? Swing high wannan da kuma swing low ɗin nan shine mai trading range namu, su za mu yi considering yanzu mu nema trading opportunity a ciki. Now shi a nan ya ɗauke wannan abun, mun samu daga nan sai muka samu breakout. That means mun yi taking out wannan swing low namu na kasa a nan, right? Da wanda ya causing break of structure. So already mun samu mai abin da muke kira change of character a nan, right? So as a SMC trader, if you want to trade change of character, in kana so ka yi trading change of character, right? Ta yaya za ka yi trading change of character? Na riga da na gaya mana cewa akwai yanayin da ake yin a trading change of character. For example, idan ka zo market tana uptrend, right? Let me set example a nan, kuna gani market tana uptrend, break of structure, break of structure, right? Now in market ta zo ta yi breaking wannan structure, as a SMC trader yanzu wannan ka samu change of character, right? Mun ce a nan ka samu change of character. So let's map it out. In ka samu change of character a nan, sai me next ya kamata ka yi? Ka samu change of character, sannan kuma ga break of structure ka a nan. Wannan shine last break of structure da ka samu, right? Wannan shine last break of structure ka. So now idan ka samu wannan, sorry, bari in sa y. Idan ka samu wannan change of character, kai as a SMT trader kana so ka yi trading wannan change of character ɗin, me na faɗa mana? Now the criteria ɗin a nan shine, na farko ya kamata ka yi identifying mai order block da ya causing wannan change of character, right? So let's say mun yi identifying order block ɗin a nan, shine wanda ya causing change of character. Now you wait for the market ko the next thing ka samu fair value gap kusa da shi, right? Let's say mun samu fair value gap a nan.
Let me put it here. Oh my God. So wannan shine fair value gap ɗinmu. Now the next thing shine na ce mu nema me price yayi forming liquidity, right? Price yayi forming liquidity, that means yayi wani abu haka. In change of character kake trading, yayi wani abu haka, right? Wani abu haka, mun gane? Kafin nan ka yi me? Ka fara neman wannan abun as wannan ka samu mai valid order block, right? Wannan liquidity da ya forming ko inducement na nan zai iya yiwuwa daga nan, ka gane ko? Mun gane, zai iya yiwuwa kafin price ya breaking structure ya yi forming wannan liquidity ɗin. Kafin price ya yi breaking structure ya yi forming liquidity a nan a sama. Mun ga wannan inducement ɗin ba? Let's indicate it. Ka tabbatar dai akwai inducement, wato kafin me? Kafin price ya zo mai order block ɗinka. Let me indicate my inducement here. Oh my God. So these are inducement. So mun ga a nan mun samu mai criteria ɗin gaba ɗaya. So that is when you look forward selling opportunity a nan, right? Za ka yi looking selling opportunity, kai targeting mai next liquidity, sannan SL ɗinka za ka yi setting ɗin shi accordingly, right? So mun ga a nan muna mene criteria? Mun samu break of structure, mun samu mai change of character a nan, sannan mun samu fair value gap, ga order block da ya causing wannan change of character ɗin, sannan kuma muna da liquidity kafin order block namu. Now that makes it perfect for you to go. Now in kana so ka ƙara adding confluence, na ce za ka yi amfani da Fibonacci saboda ka gane premium da kuma discount ɗinka. So you can see clearly cewa order block namu yana mai premium, so it's a good opportunity ko level to sell, right? So shine yanda na ce za mu yi mai criteria da za mu yi amfani da shi wajen wato ainihin trading na change of character. Now in this case mu gani a nan, right? Tunda ya identifying order block, supply zone ɗin shi a nan da fair value gap, akwai fair value gap, ga supply zone a nan, sannan kuma akwai fair value gap a nan. A 15 minutes akwai fair value gap, wani tiny fair value gap a nan, right? Muna da tiny fair value gap. So mene bamu da shi a nan? Mene ba mu samu ba? Muna da tiny fair value gap a nan. So mene a nan ba mu samu ba a cikin criteria da muka yi mentioning na farko? Mene a nan ba mu samu ba? Because akwai criteria. Now a nan abin da ba mu samu ba shine me? Shine ba liquidity. Na san wani zai yi considering wannan as a liquidity, ba haka bane. Wannan ba liquidity bane, ba samu asalin accurate pullback a nan ba. So we cannot call them liquidity, right? So ba mu samu liquidity a nan ba wanda market za ta yi taking mai kyau kafin ta je wannan order block ɗin. Duk da dai da ya zo, da yake wannan supply zone ne, da ya zo wannan order block ya yi me? Ya yi ɗan consolidating a nan, ya ɗan ɓata lokaci a nan, amma da yake akwai sentiment, right? Akwai sentiment mai ƙarfi akan Bitcoin. Kwanan nan ina ta jin Trump yana magana, shine abin da ya ƙara a like gingering abun har ya zo ya breaking me? Ya yi breaking wannan structure, ya hitting SL ɗin shi. Dan because idan ya sa trade ɗin shi a nan, mun gani a nan zai sa trade. So mun gani cewa ya hitting mai SL bayan kafin ma ya yi me? Ya je ma ko ina. So you see, and this is why aka samu kuskure. So kuskuren da aka samu a nan shine gayan bai jira wannan change of character ɗin ya yi forming liquidity ba, right? Bai jira wannan change of character ɗin ya yi forming liquidity ba, in the sense that market ta yi pullback a nan mai kyau, ta ƙara forming wani break of structure. Now that is when za ka nemi selling opportunity a nan. But all this while ba mu ga wannan ba, kawai wani kamar rapid movement na to the downside. So wani ya yi considering ɗin shi as a liquidity form before the what? Order block, amma kuma ba shi bane, it's not valid, this is not valid gaskiya. So that's why wannan trade na mai shi ya yi hitting SL. And then kuma akwai wannan narrative ɗin, kamar yadda na gaya muku, sentiment akan Bitcoin wanda yana nuna bullish signal cewa Bitcoin za ta tashi. So yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa kuka ga Bitcoin ya tashi har ya je hitting SL ɗin shi, right? So nan gaba idan za ka yi trading na change of character, ka tabbatar ka samu wani abu kamar haka, right? Always ka samu liquidity sweep, sannan kuma liquidity to sweep ko liquidity to take after break of structure. Ya zama akwai liquidity da market za ta ɗauka kafin ta je order block naka, Right? Ba wai kawai haka za ka zo ka yi placing trade. Yanzu wannan trade komai akwai, amma abu ɗaya ne babu, shine liquidity to take, right? So now a lot of people will be asking of next move na Bitcoin. A nan mun gani Bitcoin ya zo ya yi respecting wato ainihin wani breaker block a nan, right? Muna ganin breaker block, which I took this trade already, ina taking trade ɗin. So mun ga wannan breaker block shine inda me price ya zo ya yi respecting, right? Mun ga price ya zo ya yi respecting wannan order block and is now buying, right? Yanzu za mu ga cewa price yana buying because ya yi respecting order block, and this order block ya yi aligning da me da fair value gap namu, ga inducement namu a nan. Yeah, so you can see that clearly cewa duka komai mu sun tafi daidai. So shi yasa muka yi mai taking wannan trade na wannan breaker block ɗin. So I think that's it from this video. Kar ku manta ku yi subscribing, sannan kuma ga mutanen da suke so su yi joining WhatsApp group ɗina, akwai link ɗin a description na wannan video ɗin, za ka iya joining through wannan link ɗin. Ga mai masu buƙatan tambaya ko mentorship, duka za ku iya min DM, ko kuwa za ku yi joining group ɗin saboda ku je kuna yin tambaya, right? Sai mun haɗu a video na gaba.